Bismillahir Rahmanir Rahim. Zulfa. Kashi na 10. Rolex ta ce, "Smiley, yayin nan naki ya zama topic of the town a school ɗin nan. Duk inda kika wuce magana shi kawai ake yi." Zulfa ta ce, "Wai ba za ku yi wankan ba ne? Ko in wuce ne in kun gama muhawarar kwa taho?" Rolex sai dariya ta ce, "Wato muhawara ma muke yi ko?" Suka wuce suna taimata magana daƙa kan Sadiq. Ita dai jinsu kawai take yi. Dan tun ɗazu take ƙoƙarin yakice abin da ya faru a zuciyarta. Ko kaɗan ba ta tuno shi bare ya dame ta. Suna gama wankan suka dawo suka shirya cikin nightwear, kowa ya kwanta gurin kwanciyarsa. Suna jefo wa juna hira kaɗan kaɗan, har bacci ya gaba da Rolex da Friski. Zulfa ta ja bargon jikinta har kanta. Tiryan tiryan abubuwa suka shiga dawo mata kamar lokacin suka faru. Rintse idonta ce tana ƙoƙarin kawar da su, amma abin ya faskara. Ba za ta iya cewa ga yanayin da take ciki ba a wannan daren. Ita dai abin da ta sani shine tunani ya ƙi barinta ta samu hutu, har bacci ya samu damar sace ƙwayar idanunta. To wai me yasa take tunanin mutumin da ya tsane ta fiye da komai a rayuwarsa? Me yasa zuciyarta za ta rinjaye ta gurin tunanin wanda baya ƙauna ganinta? Tambayar ta ta ƙarshe wacce ta samu amsa ta nan da nan ita ce, me yasa Sadiq ya taimake ta? Zuciyarta ta ce abin da kowane musulmi zai yi kenan in ya ga dan uwansa musulmi zai cutu. Kwarai haka ne. Sadiq ya taimake ta daga faɗuwa a gurin ne saboda zuciyar musulunci, amma ba don komai ba. Kuma ko bai zo gurin ba ta san Allah zai turo wani ya taimake ta. Da wannan tunanin ta kauda duk wani abu a ranta har bacci ya gaba da ita. Watan Sadiq 2 ko hanyar gidansu baya bi. Duk da ba mazauni ba ne saboda aiki, duk weekend take samun hutu. Ya tare a gurin Sana da ke cin karanta babu babbaka. Gani yake yi duk duniya babu mai ƙaunarsa kamar ta. Duk weekend idan ya dawo bata barin sa ya je ko ina. Har wayoyin shi kashe su take yi saboda kar a dame shi a cewar ta. Duk wasu abokan shedancinta sun san ta daina fitowa weekend saboda Sadiq na gida. Hakan yayi wa Sadiq daɗi, ya ɗauka ta canza ne ta daina yawo. Ga gidan ta samo wata mai aiki da take gyara shi, matsalar shi ɗaya gurin abinci, sai dai ya je restaurant ya ci. Rana wata Friday ya dawo da ciwon kai mai zafi sosai. Sana ta rungume shi tana mishi sannu da zuwa. Dishi dishi yake gani, da haka suka wuce ɗaki. Ya kwanta akan gado ko zai ji sauƙin kan, amma juyawa kawai yake yi kamar ana buga wani abu a cikinsa. Da ƙyar ya miƙe ya shiga wanka. Yana gamawa bai iya yin komai ba saboda azaba, ya kwanta. Cikin ikon Allah bacci ya gaba da shi. A cikin baccin ya dinga jin kamar ana buga mishi wani abu a cikin kwakwalwar shi. Tashi yayi da salati saboda mummunan mafarkin da yayi. Wai ga momi nan tana kuka. Jalila da Nuran sun riƙe ta suna kuka su ma. Gefen su kuma gawa ce ta mutum kwance. Ɗaya gefen kuma wata yarinya ce da bai gane kamanninta ba. Ita ma kukan take yi da 'yan sanda a kanta. Sosai mafarkin nan ya ruɗe Sadiq. Ya miƙe yayi sallah sannan ya fito falo. Nan ya tarar da Sana tana kallo. Ya zauna gefenta, ta shige jikinsa ta ce, "My dear, har ka tashi? Ya kanka?" Ya ce, "Na tashi, ya ɗan rage ciwo. Wani mummunan mafarki na baby." Sana ta ce, "Ya salam, wani irin mafarki?" Dan ya kwashe duk abin da ya faru a mafarkin ya faɗa mata. Ta yi murmushi, ta ce, "Wani abu sai mafarki. Ka kwantar da hankalinka, kowa na gida lafiya ƙalau. An jima ma ka shirya mu je ka gaida su, tunda ka daɗe baka je ba." Ya kalle ta sosai, ya ce, "Are you serious?" Ta gyaɗa masa kai tana faɗin, "Yes, ka kusa 3 months fa. Ai ya kamata mu je ko?" Ya yi murmushi ya ce, "Hope dai ba takura kanki kika yi ba. Kin san bana son abin da zai matsa miki. Kin yarda mu je?" Ta yi dariya cikin jin daɗi, ta ce, "Eh, ai ni na ce mu je, so ba wani matsala da." Ya miƙe yana jin daɗi, don yau Sana ta bashi ya ziyarci mahaifansa. Da ko waya ta kafa masa sharaɗin kar ya ƙara yi musu, kuma shi a ganinsa daidai ta yi saboda duk so ne ya jawo haka. Tun da ya karyo kwanar gidansu, gaban shi yake faɗuwa, ya rasa dalilin wannan faɗuwar gaban da yake ji. Wani masu gadi suka buɗe mishi ƙofa suna sara masa, ya yi fakin suka fito shi da Sana. Amra da Afra suna wasa a tsakar gida, suna ganin sa Amra ta taho da gudu, ta rungume shi tana kiran sunansa. Afra ta yi tsaki ta wuce ciki tana gunaguni. Ita a dole ba ta son shi yanzu, saboda kullum momi na kuka tana kiran sunan shi. Ko cikin dare in ta farka fitsari sai ta ga momi zaune tana kuka, kuma duk shi ya sa ta kukan. Da sauri momi ta fito, jin sunan da Amra ta faɗa. Haka Laila da Jalila da ke riƙe da bebin Laila ɗan wata 2 suka fito don su ga ta inda Abban zai shigo. Afra ta je gurin momi ta ce, "Momi, kin ga Amra ta je ta rungume yaya Abba, har da mishi dariya, bayan ta san kullum sai kin yi kuka a kansa. Kar ki ƙara mata magana tunda ba ta jin haushin abin da ke sa ki kuka." Momi da idanta suka ciko da ƙwalla ta tsugunna za ta ma Afra magana. Sadiq ya murɗa ƙofa suka shigo. Idanun momi ƙyar a kansa, shi ma ya kasa ɗauke nashi a kanta. Gurin ta ya nufa yana tafiya kamar wanda ba shi da laka. Har ya kusa kaiwa inda take, Sana ta daka masa tsawa. Ya tsaya cak, bai waigo ba kuma bai daina kallon inda momi take ba. Sana ta ce, "Ina za ka je? Ka zo ka wuce mu je ka gaida Anti tukunna, sai ka dawo ka gaida ta. Ko ka manta da marar rashin mutuncin da ta yi min a gabanka?"
Jalila da Anti Laila zuciyoyinsu cike da addu'o'i. Momi ta rintse idanunta, hawaye na bin su. A zuciyarta ta ce, Allah kai ne mai ƙarfin iko, ka nuna ikonka a nan gurin. Ya Allah, kai ka ce duk addu'ar uwa karɓaɓɓiya ce akan ɗanta. Allah ka dawo da hankalin ɗana gurina, ka fitar da shi daga jarabtar da yake ciki, ya zul jalali wal ikram. Cikin fushi Afra ta matsa kusa da shi, ta janyo hannunsa ta ce, "Yaya Abba, me yasa kullum kake sa momi kuka ne? Me yasa baka jin zafi a jikinka idan momi na kuka? Me yasa zaka dinga hana momi baccin dare? Saboda kai momi bata cin abinci sosai, kullum sai ta yi kuka. Ka je ka rarrashe ta ta daina kuka, in ba haka ba kuma babu ruwana da kai. I hate you to the core idan momi bata daina kuka akan ka ba." Sana ta ce, "Iye, lallai Sadiq, tsayawa kai? Baka ji abin da na ce maka ba ko? Kuma ka tsaya kana jin rashin kunya da wannan yarinya a cikin naka take yi maka ko? Ka kasa taɓuka komai." Sadiq da ƙirjinsa yake bugawa har lokacin yana kallon momi na zub da hawaye. Momi ta kasa jurewa, ta tashi ta shige ɗaki tana kuka. Jadila ma ta ruga ɗaki tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Sana da ta ga Sadiq bai motsa ba ta ƙarasa kusa da shi. Cikin fushi ta sa hannunta za ta janyo shi. Zulfa da ke tsaye jikin ƙofa ita ma shigowar ta kenan da uniform a jikinta. Kuma ta gama gani da jin duk abin da ya faru, ta ƙaraso da sauri, ta shiga tsakani ta riƙe hannun. Wani abu Sadiq ya ji tun daga yatsun kafarsa har kan shi, ya waigo da sauri yana kallonta. Kallon cikin idonsa take yi, ita ma tana murmushi mai kyau. Ta juya riƙe gam da hannunsa ta fara tafiya. A hankali kafarsa ta fara ɗaga yana binta, kuma yana ƙarewa duk ilahirin jikinta kallo. Duk masifar da Sana take yi bai sa Zulfa ta sake shi ba, duk da cewa a tsorace take ita ma, amma ta dake. Sai da ta kai ƙofar ɗakin momi sannan ta tsaya a hankali tana kallon cikin ƙwayar idanunsa. Ta ce, "Ka shiga ciki yaya Abba. Ka shiga gurin mahaifiyarka don aljannaka tana ƙarƙashin ƙafarta. Kar ka tuna da komai da kowa a lokacin da kake gabanta. Ka bata duk wata kulawa da za ta sa ta farin ciki." Janyo ta yi ta faɗa ƙirjinsa, ya juya baya da sauri. Glass ɗin da Sana ta ɗauko ta zo bugawa Zulfa ya same shi a gefen hannunsa. Ƙofar ɗakin ya buɗe ya tura ta da ƙarfi. Sannan ya ɗauke Sana da wani mahaukacin mari. Ta saki wani uban ihu. Ya dinga dukanta yana faɗin maganganu da bai san daga inda suke fitowa ba. Da gudu Anta Amarya ta fito saboda jin ihun take yi a cikin baccinta. Cikin firgici ta ce, "Kashe ta za ka yi Abba, na shiga uku." Ta riƙe shi, ita ma ya tura ta ta faɗi ya ci gaba da dukan Sana da ke kuka kamar mahaukaciya. Da ƙyar suka gudu ɗaki suka datso ƙofa, ya tsaya yana buga ƙofar kamar zai ɓallata. Ga jini na bin hannunsa, shi kanshi ya rasa abin da ya harzuka shi haka. Can ɗakin momi kuma miƙewa ta sanda ta ga Zulfa, ta rungumo ta tana kuka sosai. Anti Laila ta shigo ta ce, "Momi, alhamdulillah, Allah ya karɓi addu'ar mu. Insha Allah komai ya zo ƙarshe da ikon Allah," ta faɗa wa momi. Ta ci gaba da cewa, "Kuma gashi can sai dukan ta yake yi." Ta dafa Zulfa ta ce, "Allah ya taimake mu bata same ki ba, da mun shiga uku." Momi ta yi sujjada tana gode wa Allah, tana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zama Sadiq ya a falon yana kuka sosai, ya rasa me yake damunsa. Zuciyarsa sai zafi take yi. Kuka sosai yake yi har da shishshiƙa. Ya ji an dafa shi ya waiga ya kalle ta. Ita ma kukan take yi. Ya rungume ta yana kuka. Ya ce, "Jalila, me yake faruwa da ni? I don't know what's wrong with me. Dan Allah ku taimake ni. Please ki bawa mommy haƙuri." Cikin kuka ta ce, "Mommy bata kullace ka ba yaya, ka zo mu je ka bata haƙuri." Ya girgiza kansa, ya ce, "Ba zan iya haɗa ido da ita ba Jalila." Ta ce, "Kar ka ce haka yaya, ka tashi mu je, mommy za ta yafe maka." Ya miƙe suka yi ɗakin momi. Da ƙyar ya iya shiga kansa a ƙasa, ya ƙarasa kusa da ƙafarta ya fashe da kuka. Ta dago shi tana hawayen farin ciki ta rungume shi. Cikin kuka ya ce, "Ki yafe min momi, na yi kuskure, don Allah ki yafe min." Ta ce, "Na yafe maka Abba, dama ban riƙe ka a raina ba. Kullum addu'a nake yi maka kuma gashi Allah ya amsa min addu'ata." Ya ɗago ya ce, "Na gode momi, don Allah ki ci gaba da yi min addu'a." Momi ta ce, "Ai wannan dole ne Abba, addu'a babu fashi insha Allah." Cikin dabara ta yi mishi nasiha akan sakaci da addu'a da kuma son zuciya. Dan duk su suka jawo masa wannan matsalar. Ta daɗe sosai tana masa nasiha cikin hikima inda ya fahimci kuskurensa sosai, kuma ya nadama akan su ba tun yau ba. Jalila ta ji daɗi sosai yadda momi ta yi masa, ta je ta haɗo masa abinci ta zauna gabansa. Yana ci suna hira, amma sam hankalinsa baya gurin. Zuciyar shi ta tafi can wani tunanin na daban. Daga an taɓa ƙofa ya ji takun tafiya zai ɗago da sauri ko zai ƙara ganin Zulfa. Sai da ya gama cin abincin sannan suka tafi chemist tare da Jalila da ke jin daɗin dawowar yayin nata cikin hayyacinsa. Sana ce durƙushe a gaban Anta Amarya da ta zuba tagumi sai kuka take yi. Anta Amarya ta gabata da niyyar dakatawa, ta daka mata tsawa cikin fushi, ta ce, "Wannan kukan ya ishe ni, ki rufe min baki. Duk laifinki ne Sana. Na san bai wuce shegen halinki na yawo da rashin tsaftace muhalli ba ne ya haɗa ku, ko kuma akwai wani babban laifin da kika yi masa. Da haka kawai Sadiq ba zai miki irin wannan dukan ba." Cikin kuka Sana ta ce, "Wallahi babu abin da ne masa. Lafiya lau muka shigo gidan nan da shi.
Wai dan kawai na ce ke zai fara zuwa ya gaisar, shine wannan shegiyar yarinya ta ja hannunsa suka wuce ɗakin Momi. Ni kuma zuciya ta ɗebe ni na zo buga mata glass ya kare ta, na same shi. Shi ne min irin wannan dukan. Wallahi anti, sai Sadiq ya raina kanshi. Yanzu nan zan tafi gurin Alfa. Cikin firgici amarya ta ce, "Waye Alfa?" Sana ta ce, "Alfa de Loma. Wata ƙawata ce ta haɗa ni da shi. Ai ba don taimakon da Alfa yake min ba da tuni Sadiq ya sake ni. Ko kuma in zama kashi a gidansa. Duk abubuwan da kika ga yana yi duk aikin de Loma ne." Subhanallah, astaghfirullah. Anta amarya ta zube a ƙasa ta ce, "Ashe ke kika kashe kanki? Yanzu ke baki iya kisa ba Sana? Ashe waye waki ta banza ce, baki san yadda zaki magance al'amuranki ba sai kin je gurin boka? Wa ya faɗa miki aikin boka yana ci ya daɗe? Yanzu da kowa ya waye, addu'a ta yawaita. Lalle kin tafka babban kuskure." Sana ta riƙo hannunta, ta ce, "Anti, to yanzu ya kike ganin zami? Dan ni wallahi ba zan iya rabuwa da Sadiq ba." Anta amarya ta yi jigum tana tunanin yadda za su yi. Can ta ɗago ta ce, "Na gano mafita. Za ki zauna a nan gidan ki san duk yadda za ki yi da kissa da dabara har Momi ta saki jiki da ke, sai ki roƙi gafararta. Ni kuma zan dinga bi ta gurin Daddy har Sadiq ya ƙara dawowa hannunki. Daga nan sai ki mai da shi naki na dindindin." Sana ta yi dariyar jin daɗi, ta ce, "Haka ne anti, gaskiya na ji daɗi, Allah ya bar min ki." Nan suka gama ƙulle-ƙullen su har dare suna abu ɗaya. Kwanaki kaɗan da wucewar wannan al'amarin, su Momi suna cikin farin ciki sosai don yanzu ‘ya'yanta sun haɗa kansu. Nurain da Sadiq idan suna gari suna tare ko da yaushe. A ɗakin Momi suke zaman hira cikin jin daɗi. Babu abin da yanzu yake damun Sadiq da ya wuce tunanin Zulfa da ko kaɗan ta daina haɗa hanya da shi. Kullum zai zauna saitin ɗakin su ko kicin ko zai ga fitowarta. Amma ina, dan sam ta ƙi yarda su ƙara haɗuwa tun ranar da abin ya faru. Wani lokacin yakan ji kamar ya tambayi Jalila, amma sai ya fasa dan kar ta ɗauka wani abin ne a ran shi game da Zulfa. Shi kuwa ba wai son ta yake yi ba, a ganinsa kawai dai zuciyarsa na muradin ganin ta ne. Duk irin kokawa da gangar jikinsa ke yi da zuciyarsa akan fitar da ƙara son ganinta, abin ya ci tara, dan kamar daɗa ingiza shi ake yi. Haka shi kaɗai zai ta kewaye gidan ko zai ga inuwarta, amma babu hali. Wani lokacin ma abin ya taso mishi, sai ya ta magana akan zuciyarsa akan shi fa ba son yarinyar nan yake yi ba, to me yasa yake son ganinta? In ya kasa sama wa kansa ansa, sai ya yi tsaki ya rintse idanuwansa cikin jin zafin abin da zuciyarsa take masa. Suna zaune a kicin suna aiki, sai hira suke yi suna dariya. Sana ta shigo da hijab a jikinta tana murmushi, ta karasa ta gaida Anti Laila. Ta kalle ta ta amsa ba yabo ba fallasa. Ta ce, "Kawo in taya ki, anti." Laila ta ce, "No, ba shi kawai." Ta ci gaba da aikinta. Jalila ta kama ‘yan waƙe-waƙe tana girgiza jiki. Sana dai bata ga fuska a gurinsu ba bare ta ce za ta taya su aiki. Ta fita daga kicin ɗin ta yi sauri ta zauna a falo tana kuka. Nuren suka shigo tare da Sadiq. Ganin su yasa ta ƙara sautin kukanta. Sadiq ya yi tsaki ya wuce. Nuren ya girgiza kansa. Ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Lafiya? Me yake faruwa?" Ta sauko ta durƙusa a ƙasa tana kuka ta ce, "Yayi Nurain, ku yafe min. Na san zai yi wuya ku yafe min. Amma dan Allah ku samu ko da ƙaramin guri ne a zuciyarku ku yafe min. Ka taya ni ba wasu Momi da Sadiq haƙuri. Wallahi na yi nadama, ba zan ƙara yin abin da na yi ba, dan Allah." Nurain ya tausaya mata dan har ga Allah ya ɗauka da gaske ta saduda. Tunda wata ɗaya kenan tana zarya gurin Momi da Sadiq da su Jalila akan su yafe mata, amma babu wanda yake kula ta. Ya kalle ta a hankali ya ce, "Ya isa haka, biyo ni." Ta miƙe tana murmushin jin daɗi. Ta mishi gwalo a baya suka wuce sama. Gefe ta samu ta zauna tana kuka a hankali. Sadiq ya miƙe zai fita, Nurain ya dakatar da shi, ya ce, "Dawo ka zauna, Abba." Sadiq ya koma ya zauna yana hararar gurin da Sana take. Nurain ya kalli Momi ya ce, "Momi, dan Allah dan san Annabi, ki yi haƙuri ki yafe wa Sana. Ko Allah muna mishi laifi ya yafe mana, ya kamata mu ma mu zama masu yafiya. Dukan alamu sun nuna cewa yarinyar nan cikin zuciyarta ta yi nadama. Irin su kuma lada mutum yake samu idan har suka shirya a sanadiyarsa. Ka yi haƙuri Abba, ka yafe wa matarka, ku koma ku gina rayuwa akan addinin Islama." Momi ta ajiya zuciya za ta yi magana wayarta ta yi ƙara. Ta ɗauka da sallama. Daddy ya ce, "Ku same ni a falo, Aisha." Momi ta amsa da to ta miƙe, ta ce, "Ku tashi mu je. An jima ma ƙarasa maganar." Suka fita dukkaninsu. Daddy ya ce, "Da fatan kin fahimce ni, Aisha." Momi ta gyaɗa kanta ta ce, "Haka ne, Allah ya yafe mana mu ma." Anta amarya da ke kukan munafurci ta ce, "Na gode yaya da kika yafe mana. Na san kina da kyakkyawar zuciya, na gode sosai yaya." Momi ta ce, "Babu komai, Allah ya zaunar da mu lafiya." Daddy ya kalli Sadiq da ke cika yana batsewa, ya ce, "Abba na, ka yi haƙuri ka ɗauki matarka ka bata dama ta ƙarshe, kaji? Na san Abba na yana da haƙuri. Ka ci gaba da haƙuri, Allah ya maka albarka." A can ciki ya ce, "Amin Daddy." Ya miƙe ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Daddy ya yi dariya, a zuciyarsa yana faɗin kamar ba shi aka faɗa da shi a kanta ba. Dama duk sanda ba na Allah ba, to tabbas sai an samu matsala. Dan ya ci gaba da yi musu nasiha har gurin ƙarfe 10 na dare. Ya kalli Anta amarya ya ce, "Ki je ki ce wa Sana ta fito su tafi." Ta miƙe ta je ɗaki.
Sai da ta gama kitsa mata duk yadda za ta yi ta kwantar da kanta har ta dawo da martabata a gurin Sadiq. Sannan suka fito tana mata faɗa da ƙarfi kamar da gaske. A waje suka ga Sadiq shi da Nurain, shi ma faɗan yake mishi, sannan suka ranka ya mota suka wuce. Kwance yake wuraren ƙarfe 12 na dare a ɗakinsa, rungume da fulo, idanunsa a limshe yana sauraron wata waƙar Indiya ta fim ɗin Happy New Year. Juyi kawai yake yana hango surar Zulfa a cikin ƙwayar idanunsa, in ya buɗe idonsa kuma tunaninta ya addabe shi. Ya wurgi da fulan ya tsaki a zuciyarsa yana masifa wannan bala'in da me ya kama ne. Ji yake yi kamar ya rufe idonsa ya gan shi a cikin gidansu, ko zai ga koda inuwarta ne. Ya miƙe zaune ya dafe kanshi, dan Allah kaɗai ya san yadda yake ji a zuciyarsa. Can ya fara kokawa da zuciyarsa akan me yasa zai dinga tunanin yarinya da ko secondary school ma bata gama ba, ‘yar ƙauye, ƙwaila wacce bata waye ba. Sai ya ji kamar ya samu sauƙin abin da yake ji, sai kuma wani sashi na zuciyarsa ya sake bijiro masa da tunanin fiye ma da na baya. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi shi ya sa shi ɗagowa ya kalle ta. Dan ƙaramin tsaki yana kau da kansa. Ta ƙaraso cikin ɗakin fuskar ta ɗauke da mayaudarin murmushi. Ta zauna kusa da shi, ƙamshin turaren ta ya daki hancinsa. Hannu ta sa a kafaɗinsa tana dannawa a hankali. Ta ce, "I'm sorry once again, dear. Insha Allah yanzu ne za mu fara rayuwar aure mai inganci wadda musulunci ya tanadan mana. Ka yafe min, sweetie. Insha Allah ba za ka ƙara samuna da laifi ba kowane iri ne." Jikin Sadiq ya mutu saboda yadda take mishi yoyoyi a gaba da bayan wuyansa. Ya kalle ta ya ce, "Komai ya wuce Sana, Allah ya yafe mana." Ta shige jikinsa tana masa godiya cikin salanta da ta san yana rikita shi. A wannan daren Sana ta nuna mishi ta yi missing ɗinsa matuƙa. Gare shi kuwa duk wani abu da take mishi sai kawai ya dinga ganin kamar Zulfa ce. Miƙewa ya babu ƙwari a jikinsa ya shiga wanka. Bayan ya yi wanka ya alwala ya fito ya salloli da addu'o'in da Momi ta ce ya dinga yin su. Roƙon Allah ya dinga yi akan ya cire masa tunanin da ya manne masa a zuciya kamar mayan ƙarfe. Ji yake yi da yadda zai ya cire zuciyar shi da ya cire ta ya huta, ko kuma ya deleting duk wani tunani da yake yi akan Zulfa. Bai samu bacci a wannan daren ba har sai da ya sallah asuba, sannan bacci mai cike da mafarkai ya ɗauke shi. "Yaya abban daɗi, ka zo ka fitar da mu yawo. Anti Jalila ta fita yawo, ta ce ba za ta je da mu ba, kuma mu ma ba za mu zauna a gida ba." Ya kalli Afra da ke mishi surutu, ya ce, "To maza ku je ku shiryo mu tafi Bambinos." Ihu suka sa dukkaninsu su ukun suka wuce, ya kwala Amra kira, dan ya san ita ce ba ta da surutu. Ya kalle ta cikin dabara ya ce, "Za ki iya kawo min abinci in ci kafin mu wuce?" Ta ce, "Kai, ba zan iya ba, Momi za ta min duka in na taɓa mata abinci." Ya ce, "Kuma gashi Jalila ba ta nan ko?" Ta ce, "Eh, fatsin ma ba ta nan, sai dai in ce wa Momi ta zo ta zuba maka." Momi na hutawa, ina ma wannan antin naku? Ya ma sunanta? Da sauri ta ce, "Anti Zulfa." Ya ce, "Yauwa, eh ita. Je ki ce ta kawo min." Ta ce, "Ai ta koma school yaya, baka sani ba?" Yayi dariya ce, "Na manta ne, amma ai ni na kai ta." Ta ce, "La yaya, mu muka kai ta da abban Aida, banda kai a cikin motar." Ya ce, "Baki dai ganni ba, amma mota ta na bayan taku, maza ki shirya mu tafi." Ta duga ciki da gudu. Ya miƙe ya fita da sauri don kar su sa shi yawon da bai shirya ba. Zama ya a mota yana tunanin yadda zai yi ya ganta, don bai jin zai iya bacci idan har bai ganta ba. Ya jingina jikinsa a cikin kujera, a fili ya ce, "Wai me yasa zuciyata ta gaza haƙuri akan yarinyar nan ne? Me yasa take son jawo min raini gurin ku kai yarinyar nan? Why?" Ta da motar tashi ya zuciyarsa na ingiza shi, bai tsinci kansa a ko ina ba sai ƙofar Dambo. Ya yi tsaki sosai, ya ce, "Me zan ce mata? Wai me yake faruwa da ni ne?" Abin da ya dinga tambayar kansa kenan. In ya tada mota zai yi gaba, sai kuma ya taka birki. Wata zuciyar ta ce, "To ka siya mata wani abu mana, ka ce Momi ce ta aiko ka." Ya yi murmushi ya tsaya akan wannan shawarar. Siyayya sosai ya mata a wani store, ya tsaya ya sai mata kaza da fresh milk mai sanyin gaske, sannan ya sai fruits kamar hauka a railway. Yana zuwa ƙofar makaranta suka tambaye shi inda za shi. Ya ce ya zo gurin kanwar shi ne. Mai gadi ya ce gaskiya ba a ganin 'yan extension a wannan lokacin. Sadiq ya ce, "Sako na kawo mata, please, ka taimaka in ganta." Ya yi jim sannan ya ce, "Ya sunanta?" Sadiq ya ce, "Zulfa'u." Mai gadi ya ce, "Zulfa'uwa?" Sadiq ya fara kame kame, don ko za a yanka shi bai san sunan babanta ba. Cikin ɓacin rai mai gadin ya ce, "I thought as much. Na san kai saurayi ne kawai. Inda kai yayanta ne na gaske zaka san sunan mahaifinta. Gaskiya ba za ka samu ganinta ba." Ran Sadiq ya ɓaci sosai, ya yi tsaki yana wa zuciyarsa nuni da abin da yake gudu kenan. Gashi tun a gate an fara, ya san ita ko kallon shi ma ba za ta yi ba. Zai yi magana Uncle Majid ya fito daga cikin motarsa, ya ce, "Hi, sannu." Sadiq ya miƙa masa hannu ya ce, "Yauwa, ya kake?" Uncle Majid ya ce, "I'm fine, kamar na so gane ka." Sadiq ya ce, "Really?" "Yeah, brother Smiling Beauty ko?" Sadiq ya ce, "No, Zulfa'u dai." Uncle Majid ya yi murmushi ya ce, "Ita nake nufi." Sadiq ya ce, "Oh, ai ban san nickname ɗinta ba kenan." Majid ya dariya, "Mu je daga ciki, sai in sa a kira maka ita." Motarsa ya shiga, mai gadin ya buɗe musu gate, Sadiq ya bi shi da harara suka wuce.
Ƙofar ofis ɗinsa suka yi fakin, ya buɗe wa Sadiq, ya ce ya shiga ciki, bari ya kira ta. Sadiq ya shiga ƙayataccen ofis ɗin nasa wanda ke cikin kafe. Yanzu ma ya shigar da Sadiq ciki ne saboda wata manufa tashi. Ya fita yana murna don yana ganin yau zai miƙa ƙoƙon bara shi gurin yayan Smiley. Sadiq zaune a ofis ɗin yana ta kalle-kalle, idanunsa ya tsaya cak kan makeken hoton Zulfa wanda aka yi mata ranar Interhouse, sai kuma wani a gefen shi riƙe da speaker a hannunta, duk ta yi kyau a hotunan sosai. Kallonsa Sadiq ya tsaya yi haka kawai ya samu kansa cikin nishaɗi. Ya sa hannu jikin hoton, ƙirjinsa na bugawa da sauri-sauri. "Salamu alaikum," ta faɗa haɗi da shigowa don duk tunaninta Faruk ne. Muryarta ta doki dodon kunnensa, ya mayar da baƙin glass ɗinsa da sauri ya waigo. Dam, ta ji ƙirjinta ya buga da ƙarfi, ta tsaya tana kallon shi, shi ma ya kasa ɗauke idanunsa da ke cikin glass a kanta. Shiru ne ya ratsa gurin na tsawon mintuna 3, zuciyoyinsa kamar za su faɗo don tsananin bugawa. Zulfa ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, muryarta na rawa, ta katse shirin ta ce, "Ina yini?" Bai amsa mata bai tako har zuwa inda take. Ya kalle ta sama da ƙasa ya limshe idanunsa, muryarsa can ciki, ya ce, "Lafiya lau." Shirin ne da ya ƙara ziyartar gurin. Kallonta yake sosai tana wasa da yatsun hannunta. Ya kau da kanshi da sauri saboda yadda zuciyarsa ke ingiza shi. Ya ce, "Dama momi ce ta aiko ni. Mu je ki amshi saƙon don sauri nake yi." Ta gyaɗa kanta ta juya ta fara tafiya, kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ya buɗe motar ya shiga, ya sauko da kayan mota tana ta kallonsa cikin mamaki. Dan dai babu abin da ba ta da shi. Duka duka ma yaushe ta da makarantar da momi za ta ƙara yi mata wani aiken. Muryar Uncle Majid ta ji a bayanta, ya ce ba dai har zai wuce ba. Ta yi murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba. Ya kalli Sadiq ya ce, "Tun yanzu zaka tafi har kun gama hirar?" Sadiq ya ce, "Ina da gurin da zan je ne." Majid ya ce, "Okay, to je ki kira su Farida su zo su taya ki ɗauka ko? Ko kuma ni in taya ki?" Ya faɗa yana mata wani irin kallo mai cike da fassarori. Ta zaro ido tana dariya ta ce, "A'a, wace ni, bari dai na kira su." Ta ɗauki leda ɗaya ta gaba ba tare da ta kalli Sadiq da yake tsaye a jikin motarsa ba, yana kallon irin kallon da Majid yake mata. Sai da ta kule sannan ya ɗauke kanshi, haɗi da yin ajiyar zuciya, ya dawo kusa da Sadiq yana murmushi. Sadiq ya ce, "Bari na wuce, na gode sosai." Uncle Majid ya ce, "Na ga kamar kana sauri, akwai magana da nake so mu yi da kai." Sadiq ya ce, "Okay, ba matsala, ina jin ka." Uncle Majid ya ce, "Magana ce mai muhimmanci, ko za ka bani nan baka sai in zo gida in same ka?" Sadiq ya ce, "Babu matsala, zan iya baka ko 30 minutes ne." Uncle Majid ya ji daɗi sosai, ya ce, "To na gode, mu shiga ciki." Sadiq ya rufe motarsa suka wuce ciki. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya anan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.